Tsaye muna tare da shugaban kwamitin tattara kuɗin shiga a ƙaramar hukumar mulkin Gusau, Sabo, wanda sabon kantoman riƙo na ƙaramar hukumar mulkin, Injiniya, ya kafa a matsayin kwamitin da zai tattara kuɗaɗen shiga a ƙaramar hukumar. Ba kowa ba ne, shine Aliyu Lawal Mai Shinkafa. Barka da zuwa cikin wannan tattauna.
Barka dai.
To.
So da farko dai sunana Honorable Ali Lawali Mai Shinkafa, Bardan Galadiman Gusau, tsohon ɗan takarar ɗan majalisa na Gusau ta ɗaya.
To, ya ka ji da samun wannan matsayi?
So alhamdulillah, na ji daɗi sosai wanda amini na Honorable Engineer Hayya Garba Gusau ya dubi cancanta ta, ya ga ya dace in riƙe mashi wannan kwamiti, ba don komai ba domin a kula da abun da ke shigowa a cikin wannan Ƙaramin hukuma na Gusau Local Government.
ƙaramar hukuma.
So shine.
To, wannan aiki dai waɗi gare shi na tattara kuɗaɗen shiga na ƙaramar hukuma tun daga nan babban cikin garin Gusau har zuwa wasu ƙananan wasu garuruwa da ke ƙarƙashin ita ƙaramar hukumar mulki ta Gusau.
Gaskiya ne.
Kamar wani tsari za ku yi gamsasshe wanda aikin ku zai samu nasara?
So alhamdulillah, akwai tsare-tsare wanda mu muke da su, wanda yanzu haka na kira su daraktoci na Gusau Local Government da shi sakatare na wannan local government domin in ji tsare-tsare kuma yaya suke gudanar da abubuwansu. Daga nan ni kuma zan san inda zan ɗora ga tsare-tsaren da muke da su insha Allah da yadda Allah. Wannan aiki ba baƙon aiki na ba ne. Na yi aiki a hukumar tattara haraji ta jihar Zamfara, wato Board of Internal Revenue. So wannan aiki na san cikin shi da bai ɗin shi duk na sani. So alhamdulillahi, insha Allahu za mu yi tsari ingantacce wanda zai kawo ci gaba cikin garin Gusau Local Government, kuma injiniya da kuma al'ummar jihar Zamfara za su ji daɗin tsarin da za mu zo da shi insha Allahu. Dama ba komi ba ne, al'umma ba su son biyan kuɗin haraji, saboda a kwanakin a lokutan baya in sun biya haraji karkatar da shi aka yi wata hanya. So but amma yanzu insha Allahu za a biya haraji kuma za a masu aiki da harajin da za su biya insha Allahu da yadda Allah. Ni ina masu alƙawalin wanga abu insha Allah.
So a ga ka an maka wannan mukami, shin wani tabbaci za ka ba shi mai girma Injiniya Yahaya Garba da cewa lalle za ka ba da mara
Mana ɗakunya? To alhamdulillah, kamar yadda dai na faɗa muku cewa ina da experience ga wannan aikin da an ka aza ni. Na farko, abu na farko dai ma'aikacin banki nake. Abu na biyu, tsohon ma'aikacin banki nake. Abu na biyu kuma na yi aiki a wannan hukuma ta jiha, yanzu kuma na zo na local government, kuma zan yi aikin da ya dace insha Allah. Insha Allah ba zan ba shi kunya ba wurin wannan aiki da ya sani insha Allah ta'ala, domin in ni ba shi kunya ba wai shi ne ba kunya ba, al'ummar garin Gusau ne ba kunya. So wannan shine.
Da ƙarshe, menene saƙon wanda ke son ka faɗi wanda mu ba mu tambaye ka ba?
So alhamdulillah, ina kira ga al'ummar garin Gusau kuma ina roƙon su na su yi haƙuri da yadda suka ji ana cikin wani hali, amma a daure a biya haraji, domin harajin nan shine wanda muka yi kwanto da shi kuma za a yi masu aiki da shi. So wannan shine.
Muna godiya sosai.